Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da mu a tashar mu ta Asra 24 TV gaskiyar zance. Ga takaitattun labaran mu. Majalisar Wakilai ta ƙi amincewa da wani ƙuduri da ke neman hukunta masu sayan ƙuri'a a lokacin zaɓen fidda gwani na jam'iyyar siyasa. Ƙudirin ya tanadi cewa duk wanda ya baiwa wakili kuɗi ko wani abu domin rinjayen sakamakon zaɓe, za a ɗaure shi har tsawon shekara 2 ba tare da zaɓin tara ba. Sai dai majalisar ta yi watsi da wannan sashe gaba ɗaya bayan mataimakin kakakin majalisar Benjamin Kalu ya nemi ƙuri'ar murya a zaman ranar Alhamis. Masu sharhi sun ce sayen ƙuri'ar wakilai ya zama ruwan dare a zaɓukan jam'iyyar Najeriya. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, wato Independent National Electoral Commission, ta kira taro na ɓangarori biyu masu takaddama a jam'iyyar Peoples Democratic Party, wato PDP, a hedkwatar ta da ke Abuja. Manufar taron ita ce sasanta rikicin cikin gida na jam'iyyar gabanin zaɓukan da ke tafe domin kaucewa matsalolin shari'a da cikas ga tsarin demokuraɗiyya. A wani labarin kuma, wata 'yar Najeriya mai bincike a fannin kimiyyar abinci, Feyisola Fisayo Ajayi, na samun karɓuwa a duniya sakamakon bincikenta kan sabbin hanyoyin samar da abinci daga tsirrai. Binciken nata na da nufin inganta lafiya da kuma samar da abinci mai ɗorewa, musamman a wannan lokaci da duniya ke fuskantar ƙalubalen rashin abinci mai gina jiki. Waɗannan su ne takaitattun labaran da kuka samu daga tashar mu ta Asra 24 TV gaskiyar zance, tare da ni Rahama Kabir Ibrahim. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun sahihan labarai.